Abin da kuka daɗe kuna jira, ya ku masoyan AES, ya kusan tabbata. A yau mun kawo muku wasu manyan abubuwa wanda za su faranta muku rai a cikin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Akwai abubuwa guda uku wanda muka shirya muku a wannan bidiyon. Akwai yanda za ku ji ƙungiyoyin AES suke ƙoƙarin fara shirya yanda za su ƙirƙiri makamai, wanda tuni har an fitar da sanarwa akan yanda za a fara ƙirƙirar makamai irin bindigogi da motoci na yaƙi a cikin ƙasashen AES. Haka zalika za ku ji yanda ƙasar Burkina Faso ta shirya wata tawaga ta musamman wadda za ta kakkaɓe duk wata ƙura wadda take tsakaninta da iyakar wannan ƙasar wadda ba ta son ci gaban ƙasashen AES, wato Cote d'Ivoire. Haka zalika za ku ji yanda dakarun AES suka fitar da sanarwa akan duk wasu wanda suke zaune a wasu ƙauyuka wanda suke tsakanin iyakokin ƙasashen guda uku, da kowanne su koma cikin gidajensu su zauna domin za a yi shara lokacin da ake ƙoƙarin kakkaɓe wani harkoki na ta'addanci a cikin ƙasashen na AES. To, kafin mu shiga cikin takaitaccen bayanin, muna so mai kallon mu da sauraron mu ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Dakarun da suke kula da iyakoki na Cote d'Ivoire da Burkina Faso sun yi wani shiri na musamman ta yadda za su kakkaɓe duk wasu tarin 'yan ta'adda. Kamar yadda za ku ji sanarwa yadda dakarun suka tanadi makamai na musamman wanda za su je iyakar su yi babbake-bake, wato ƙunar duk wasu 'yan ta'adda wanda suke zaune a wannan yankin.
Dakarun sojojin Burkina ne a cikin dajin da ke kan iyaka da ƙasar Burkina da Cote d'Ivoire, inda dajin akan iyaka da ke tsakanin Cote d'Ivoire da Burkina shaƙe yake da sojojin Burkina Faso da manya-manyan makamai, inda suke ci gaba da aiwatar da wani operation wanda ake ce ma shara, ma'ana share dukkan wata ƙazamta da ke kan iyakokin ƙasashen guda biyu, ƙasa Burkina da ƙasa Cote d'Ivoire, tare da gargaɗi da garuruwan da ke kusa da wannan iyaka da kowa ya zamna cikin gida. Duk wanda aka gani kenan tana iya ritsa da shi, ko ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne, to duk wanda ya hito can tahiya mishi nan. Za a tsabtace yankin ne domin za a tsara kafa wasu sansanonin rundunonin sojoji na ƙasar ta Burkina Faso domin ƙarfafa tsaro a wannan daji da ke kan iyakar ƙasashen guda biyu, Burkina Faso da ƙasar Cote d'Ivoire.
Hallau dai anan za ku ji yadda ƙasashen AES suke shirya wata tawaga ta musamman wadda za ta yi kakkaɓa a dukkanin yankuna na iyakoki na ƙasashen guda uku domin kawo ƙarshen matsantsalin tsaro da ake fama da shi a wasu ƙauyuka da suke maƙwabtaka da ƙasashen guda uku, wanda ake samun ɓaraka daga wasu ƙasashen maƙota, inda ake samun rundunonin 'yan Boko Haram ko kuma masu iƙirarin jihadi suke shigowa suna tayar da zaune tsaye. Musamman yanda yanzu lokacin damana abubuwan yake ɗan ƙara ƙamari. Sai dai kuma jami'an tsaro suna yin iya ƙoƙarinsu domin ganin sun kawar da duk wasu matsantsalu da ƙalubale na rashin tsaro. Ku saurari yadda ake shirya tawaga ta musamman domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fama da ita.
Har yau dai muna ofishin ministan tsaron ƙasar Mali, Sadio Camara, wanda ya bayyana wata sanarwa ta cewa za su aiwatar da wani aiki wanda ake kira da shara a kan iyakoki uku, iyakan Mali da Niger da iyakan Mali da Burkina Faso. Wannan aikin shara suna kira da garuruwa da ke kan iyakokin wa'annan iyakoki da kowa ya zamna gida, saboda za a tsabtace wurin ne gaba ɗaya. Idan aka hito aikin operation ɗin, ma'ana aikin shara, da ɗan ta'adda da wanda ba ɗan ta'adda ba, kenan ritsa za ta yi da shi. Kenan kamar ƙuduri ne, aiki ne za a ɗauka na share yankin gaba ɗayan shi da duk wasu yankuna wanda aka san ana aikan asha ko ana abubuwa wanda ya shahi aikin ta'addanci a yankunan da ke kan iyaka uku na Liptako Gurma, kamar yadda ya bayyana. Wannan aiki da za a yi na shara ba a taɓa yin irin shi ba, kuma za a yi shi na ƙungiyar AES ce za ta aiwatar da shi, kenan dakaru na ƙasashe guda uku. Wannan aikin shara tsabtace yankunan gaba ɗaya, kenan masu garuruwa su ba da haɗin kai. Idan sun gani wani baƙo ya shigo cikin ƙauyen nasu, su bayyana ma jami'an tsaro. Kenan wannan aiki ne za a yin shi, kannan kuma duk masu garuruwa da ke kan iyaka wannan su zamna gida, kan wanda ya hito cikin wannan 'yan kwanakin. Don idan ka hito Aka ritsa da kai, ba za a tsayawa a diba a gani ba wanga ɗan ta'adda ne ko wanga ba ɗan ta'adda ba ne. Kenan kowa ya zamna gida. Aiki ne za a yi na tsabtace yankunan gaba ɗaya, kuma aiki na ƙasashen ƙungiyar AES ne za su aiwatar da wa'annan ayyuka a kan wannan yanki mai iyaka uku na Liptako Gurma, ma'ana ƙungiyar AES. Muna fatan ku ci gaba da sa su addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ba da nasara cikin wannan aiki na shara da za a yi. Allah subhanahu wata'ala ya aza su akan maƙiya, Allah subhanahu wata'ala ya aza su akan 'yan ta'adda, Allah subhanahu wata'ala ya kare fararen hula, kuma a fararen hula Allah subhanahu wata'ala ya sa su ji kuma za su zamna cikin gidajensu. Kuma Allah subhanahu wata'ala garuruwa da ke wannan yanki su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro, a ba jami'an tsaro labari. Da zaran kun ga wani bako ya shigo cikin garin naku, to ku bayyana shi ga jami'an tsaro, saboda jami'an tsaro ne za su mamaye yankin gaba ɗaya mai kan iyaka tare da bataliya na manya-manyan kwamandoji, manya-manyan sojoji na sama da ƙasa. Kenan aiki ne wanda za a yin shi gagarumi wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Kenan masu garuruwa akan wannan, masu 'yan uwa akan wannan yankuna na kusa da kan iyaka uku, ya kira a ci gaba da ba da labari, a ci gaba da gaya ma 'yan uwa a ci gaba da zama cikin gida, saboda ba hitowa za su ce ga ranar da za su fara wannan aiki ba. Kenan kawai sai dai an ji su. Kenan a ci gaba da sa jami'an tsaron FDS da addu'a, a ci gaba da sa jami'an tsaron AES da addu'a. Wannan aiki da za a yi aiwatar, wannan operation da za a yi wanda ba a taɓa ganin irin shi ba, Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi cikin nasara, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen duk wasu sansani ne na ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan yanki. Sannan kuma a sa ido cikin birane, manya-manyan birane wanda ke kusa da kan iyaka, musamman birnin Tillaberi, musamman manya-manyan komin-komin da ke kusa da kan wannan iyakoki, musamman manya-manyan departama da ke kan kusa da wa'annan iyakoki. Kenan ya zama dole ne a sa mai ido ƙwarai da gaske, a ba da labari, a ba da information. Wannan shi zai ƙara ba da nasara ƙwarai da
To a nan kuma za ku ji yadda ƙasar Mali ta fitar da sanarwa akan yadda za ta fara ƙirƙirar makamai, wato alburusai da wasu motoci irin na yaƙi a cikin ƙasar tata nan da ɗan ƙaramin lokaci. Hakan zai taimake ta, zai taimake ƙasashen na AES baki ɗaya ta hanyar samun makamai a sauƙaƙe ba tare da shan wata wahala ba. Haka zalika hakan zai ƙara sanyawa ƙasashen su samu wasu kuɗin shiga kuma su samu ragowar kuɗin da suke fitarwa a ƙa'idar kuɗaɗen da suke kashewa a duk shekara. Ku saurari bayanin shi ma kamar yadda muka tanadar muku.
Ministan tsaron ƙasar Mali ne wanda ake ce ma Kanal Sadio Camara, wanda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba Mali za ta fara ƙera alburusai, ma'ana kartush-kartush, da kuma motoci masu sulke a cikin Mali, a cewar Kanal Sadio Camara, ministan tsaron ƙasar Mali, wanda akwai wata yarjejeniya da aka yi da gwamnatin tarayyar Rasha tun an 2003, tun 2003 wata hudda, saboda Mali na da arzikin ƙarhe, tana da arziki daban-daban. Za a buɗe masana'anta ta ƙera alburusai, ma'ana kartush-kartush, da kuma motoci masu sulke. Kenan wannan zai rage maimakon dubunnan miliyoyi da ƙasar ke keɓewa duk shekara tana zuwa ƙasashen waje tana sawo alburusai da motoci masu sulke. Kenan wa'annan kuɗaɗen da ake zuwa a kai aje a sawo kayan aiki ko a sawo kartusai da alburusai da motoci masu sulke, kenan ana iya sa su wajen fannin ko noma ko kiwo ko wani abin da ya shafi tattalin arziki wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Mali. Ya dai nan ba da jimawa ba za su ƙaddamar da fara ƙera kartush-kartush, kartusai da kuma motoci masu sulke na yaƙi, a cewar ministan tsaron ƙasar na Mali, Sadio Camara.
To alhamdulillah, 'yan magana suka ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Wannan ƙasashen na AES a halin yanzu sun fara zama taurari, inda suke takawa ɗaya bisa ɗaya, inda suke bi mataki bayan mataki suna bayyanar da ci gaban da suke samu a idon duniya ta fannin harkokin ci gaba wanda ƙasashe suke alfahari da kansu ta ɓangaren. Su ma ƙasashen na AES dai ba a bar su a baya ba, suna iya ƙoƙarin su domin ganin cewa don tafiyar da ake yi su ma ba a bar su a baya ba. Domin suna fatan ya kasance a ce duk wasu ƙasa wanda za su buga ƙirji akan cewa su wasu ne, to su ma ya kasance sun kai wannan sahu.
Muna kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci wannan abubuwa da ake shiryawa a cikin ƙasashen na AES zai amfani al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya ƙasashen suka jinkirta harkokin buga kuɗi, inda suke so sai sun samu abubuwa da dama wanda za a ringa samar musu da kuɗaɗen shiga. Domin ya kasance idan har an ƙirƙiri kuɗaɗen, to ya zama kuɗaɗe ne masu valar a idon duniya. To, iya abin da muka tanadar muku a wannan lokacin kenan, sai ku tara zuwa anjima a wani bidiyo da kuma wani sabon shiri na musamman wanda za mu shirya muku a wannan tasha tamu ta Zandar TV Pentcat. Kuna da damar da za ku iya bayyana ra'ayinku akan abubuwan da muke kawo muku da kuma wannan shirye-shirye da tsare-tsare na ci gaba da ƙungiyar AES yake wakana a kowane lokaci. Za ku iya bayyana ra'ayinku kuma za mu karanto ɗaya bayan ɗaya a wani lokaci insha Allah. Mun gode da ziyarar da kuka yi mana a wannan tasha. Allah ya bar mu tare. Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu na AES, ya kare mu da ma al'ummar musulmai ga baki ɗaya.